Dangane da dambarwar da ke faruwa tsakanin mu musulmai na arewacin Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya dangane da sauke shugaban INEC. To, kamar yadda tun ba yau ba kowa ya sani, mun kira kuma mun yi jawabi, mun yi bayanai waɗanda suke gwamnati za ta fahimce mu, waɗanda ƙarƙashin bayanan nan ko shakka babu duk mai hankali zai fahimci cewa ba muna cewa a sauke shugaban INEC ne saboda shi Kirista ne ba. A'a, ba wannan ne hadafinmu ba, ba wannan ne manufarmu ba. Ba ma nufin yanzu idan aka sauke shugaban INEC a matsayinsa na Kirista, dole musulmi za a kawo a naɗa. Gwamnati ta ga dama ta naɗa musulmi, ta ga dama ta kawo wani Kirista ɗin wanda babu zarge-zarge irin na shugaban INEC a kansa ta bashi. Amma har gobe abin da muke gaya gwamnati shine ba mu yadda ba, ba mu amince ba da wannan shugaban INEC ɗin, domin ba zai taɓa yi wa musulmai na adalci ba a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, domin makiyinmu ne na ƙarara, ɗan adawarmu ne na kusa, kuma ɗan adawarmu ne wanda ya bayyana adawarsa gare mu. To ku ka'idar addinin musulunci, mu abin da Allah ya koya mana, Allah bai hana mu ba yin mu'amala irin wacce ta dace da wanda yake ba musulmi ba, wanda bai yaƙe mu ba, bai bayyana adawarsa gare mu ba. Amma haramun ne, ba daidai ba ne mu mu'amalanci, mu joni, mu matsi duk mutumin da yake ya bayyana adawarsa da ƙiyayyarsa gare mu ƙarara, ya zuge ko in ce ya zare takobin yaƙar mu da alƙalaminsa da duk wata dama da yake da ita. Wannan ba daidai ba ne a musulunci. Mu ɗin kuma mu ɗaga masa ƙafa kuma mu yadda abokin tafiyar mu ne. Akan wannan, ƙarƙashin waɗancan ayoyin waɗanda suke ayoyi ne na Alƙur'ani, ƙarƙashin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muka tankaɗe muka rereye. A ƙarƙashin wannan muke ganin cewa wannan mutumin, ko shakka babu, ba za mu iya yin shiru da bakinmu muna gani ya ci gaba da zama kan kujerar shugaban INEC, wadda kujerar nan yana wakiltar musulmai da waɗanda ba musulmai ba baki ɗaya. Ana sa ran wanda za a ba wannan kujera mutum ne wanda yake a inda ake sa rai zai wa kowa adalci, musulmi ko wanda ba musulmi ba. To wannan kuwa mutum ne wanda ya nuna kurciya baka, wanda ba za mu taɓa yadda mu zura ido a kai zaɓen 2027 da wannan mutumin akai ba. Muna faɗa gwamnati, domin in aka wayi gari an kai zaɓen 2027 da wannan mutumin, to ina jin mu musulmai da mu zaɓe da kar mu zaɓe, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, gwara ma mu je mu baccin mu a gida, gwara mu barranta da duk wani zaɓe da za a yi, domin mun san ƙarya ce, mun san ba za a yi mana adalci ba, domin wannan mutumin ba zai taɓa yi mana adalci ba, domin azzalimi ne, ya bayyana zaluncinsa ga al'ummar musulmai. Abu na gaba dangane da shi, ya da waɗansu kidahumai cikin arna wai suna faɗar cewa wannan mutumin wai Yesu ne ya kawo shi. To tambayar da nake da ita, shin Yesun da ya kawo shi, shin Yesun da mu muka sani, ko in ce in kun ce Yesu kuna nufin Annabi Isa, shin wanda muka sani na cikin Alkur'ani ko kuma wanda aka kirkira na after Council of Nicaea? Shine tambaya ta. Annabi Isa na gaske ko wanda aka kirkira daga baya shi ya kawo shi? Ni na san cewa wannan shugaban INEC din, in dai Jesus ko in Annabi Isan gaske ne, babu yadda za Annabi Isan gaske ya kawo ɗan adawa da addinin musulunci kan kujerar INEC. Sai dai idan Jesus ɗin da kuke nufi shine wanda aka kirkira ne daga baya, bayan zaman da aka yi na council, wanda Baban Chinedu ya muku tambayar da har yanzu babu amsar ta, kuke ta hauragiya. To in wancan Jesus ɗin ne kirkirarre, in shi ya kawo shi, to wannan mun yadda. Sannan ya kamata wannan gabar kadai, ya kamata waɗanda suke faɗar wannan maganar cikin arna su sani cewa idan Jesus shi ya kawo shugaban INEC, mu musulmi saƙon da muke isar muku da shi, Allahnmu kuma shi ya kawo Tinubu, domin Muslim Muslim ticket aka yi. Allahnmu mu musulmai da muka yi imani da shi, muka roƙe shi, muka dogara da shi, ya kawo Tinubu. To wannan lissafi ya nuna cewa mu musulmai Allahn da muke da shi gaba yake da naku, domin Allahnmu ne da shugaban ƙasar da aka wayi gari shi kuma shugaban ƙasar ya ɗauko wannan shugaban INEC ɗin don yi aiki ƙarƙashinsa. Kuma kowa ya sani tsakanin shugaban ƙasa da shugaban INEC waye oga? Oga shine shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa kuma Allahnmu ya kashi, domin haka muka yi imani Allah ke ba da mulki, domin haka ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce Annabi ya gaya mana: Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha Wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mu mun yadda cewa lalle Allah mu ke bada mulki, kuma Allah mu ya ba Tinubu mulki. Tinubu ya sanwa shugaban INEC, ya ɗauko wanda yake ba zai mana adalci ba sai bashi. Saboda haka wannan zai nuna ya kamata duk wanda yake ba musulmi ba, wannan kadai ya kamata a wannan gabar ku zo ku karɓi musulunci, domin Allah musulunci shine gaba, shine oga, shine wanda yake sama da kowane irin Allah da ake kira, domin shine Allah guda ɗaya tilo wanda ya fi kowane Allah ƙarfi, shine alƙaharu, marinjayi. Domin gashi shine musulmi suka yi tawassali da shi, shine musulmi suka dogara da shi, suka zaɓi shugaban ƙasar da a yanzu ne akan mulki. Saboda haka babu wanda zai mana wata burga ta banza da cewa wai Jesus ya kawo shugaban INEC. To mu kuma Allah mu ya kawo shugaban ƙasar Najeriya. Wace burga zaka mana? Saboda haka a hirɗinka muna gaya maka cewa ka gyara kwalar rigarka, mu ba sa'anninka bane ba. In kana za ka yi mana ƙaryar banza cewa Allahnka ne ya kawo shugaban INEC, to mu kuma musulmai Allah mu ne ya kawo Tinubu da matar Tinubun da muka yi mata alfarmar da yanzu haka tana cikin bila, domin ƙuri'an mu ce mu musulmai, wallahi alfarman mu ce. Mun faɗa kuma mun maimaita, saboda haka kuma ba za mu daina faɗa muku ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma shugaban INEC muna nan akan bakar mu ne, wallahi sai shugaban ƙasa ya cire shi. Wannan shine adalci, wannan shine zaman lafiyan zaɓen 2027. In ana son bayan an gama zaɓen, duk wanda aka ce ya faɗi, musamman in musulmi ne ya yadda ya faɗi, wannan mutumin cire shi shine kurin mafita. Wannan shine gaskiyar magana. Magana dangane da waɗanda suke kiran a kama Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. To mun ji saƙonku, mu ma ga namu. Waɗannan marasa kunyan yaran, waɗanda 'yan aiken arna, 'yan aiken makiya arewacin Najeriya. Kuma saƙon da muke so mu gaya muku, na farko, bara mu fara buɗe muku da ayar Alƙur'ani, tunda naga 'yan iska ne ku, to ku sani Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Fa man itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin." Allah ya ce duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, ku ƙetare iyaka akan sa gwargwadon yadda ya ƙetare muku iyaka. To tunda mun ga cewa kun fara ƙetare iyaka kan waɗanda muke kallo a matsayin malaman mu, to saboda haka mu ma ga mu, abinda kuka yi, abinda kuka shuka, ko in ce ga yanzu za ku girba abinda kuka shuka. Takarda da kuke, wasu a cikin ku suke cewa sun kai ƙara ta Malam Musa Yusuf gaban shugaban 'yan sanda na ƙasa akan alaƙar da suka ce a faɗarsu Malam Musa yake da ita da 'yan bindiga. To na farko, abinda muke so, a saƙon da nake so in isar muku shine, waɗanda suka turo ku mun san ko su waye, mun san kuma meye hadafin su, mun san kuma me suke so a yi a ƙarshe. Kuma muna isar muku saƙo, waɗanda suke turo waɗannan yaran, idan ba su dakata da turo su ba, za mu fito mu faɗi suwaye, mu faɗi suwaye su, sai a gane su ne Malam Musa ke da alaƙa da 'yan bindiga ko su ne 'yan ta'adda, su masu turo waɗannan yaran. Muna jan kunnenku, ba wai yaran ba, domin waɗannan yaran mun fi ƙarfinsu, domin waɗannan yaran wallahi ba sa'anninmu ba ne. Ku da kuke turo su, ku tsinannun da kuke turo waɗannan yaran, to muna isar muku da saƙon, ko dai ku dakata da turo su, ko kuma mu da ku za a zo a yi tonan silili a gane mutum da batun butumi, domin ba iskanci ba. Waɗannan yaran su ne ba daɗe ba aka zugo su, suka zo suka ce da Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, da Bello Matawalle, ƙaramin minista, suka zo suka kalle su suka ce musu da Shehu Buba, waɗannan mutum ukun, waɗannan yaran su aka turo a kwanaki, suka zo suka ce waɗannan mutanen suna da alaƙa da 'yan ta'adda. Ina jin har rikicin ya kai su gaban alƙali, da ƙyar aka samu aka yi belin su suka fito. To dama asali jama'a, abinda mutane ba su gane ba dama, wanda mun riga mun daɗe da ganewa, abinda ake so ba 'yan siyasan ne hadafin waɗanda suka sa waɗannan yaran ba. A ƙarshe malaman addini, musamman na arewa, su ne hadafi, ma'ana su ne ajanda a ƙarshe. A zo a fara nuna malamai a ce suna da alaƙa da 'yan ta'adda. To mu babu wanda za mu ce kar ya fasa. Duk wanda yake ganin shi shege ne, to mu da shi ɗan halakka fasa ya nuna malaminmu ya ce na da alaƙa da 'yan ta'adda, ba tare da wani reference ba, ba tare da wani dalili ba. In kana jin cewa kai ɗan iska ne, to za mu nuna maka cewa iskancin naka ko nursery kai ɗan kindergarten ne, baka kai nursery ba ma iskanci. Domin Kun ci ƙarya kun kwana da yunwa a lokacin da ake samun mutane daga cikin ƙabila kaza da kaza daga arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ba dare ba rana suna ta'addanci, suna kashe mutane, waɗansu ma su zo su goyi bayan 'yan ta'adda ƙararra, musamman 'yan kudancin Najeriya. A kama yaransu da ta'addanci, su fito ƙararra su nuna cewa suna goyon bayansu. Amma saboda ku 'yan haram ne, riƙe ku aka yi a hannu kuka girma, ba goya ku aka yi ba. 'Ya'yan Allah ba ne ku. Saboda waɗannan, saboda ku haka kuke. Saboda haka shi yasa babu inda kuka tsana shine sai malaman addini kuma na arewacin Najeriya. To saboda haka mun gane, mun san ajandar, kuma mun gane inda aka nufa. Waɗanda suke shiryawa, muna tabbatar musu abin da suke shiryawa mun sani. Kuma ba wanda a cikin ku za mu ce ya daina, ba wanda a cikin ku za mu ce ya daina kallon wani cikin malamai a arewa ba tare da wani kwakwaran dalili ba, yana nuna shi yana cewa yana da alaka da yan bindiga. Babu wanda za mu ce karye. Duk wanda yake tunanin zai yi, in ya fasa, alatsi ne ma albarka, dan zina ne shi. Dan Allah ku dora inda kuka tsaya, ku ci gaba. In ku ne, mu ma mu ne, kuma in Allah yadda za mu haɗe da ku a kurosin.